Saurare, Jabir Mustapha Sambo bam ya kashe a birnin Kabul na Afghanistan ya kai mutum 20. Shugabannin Hausawa a kudancin Najeriya sun ce sai inda ƙarfinsu ya ƙare wurin kare mutuncin 'yan uwansu da ke zuwa cirani.
Duk inda muka san cewa mutanenmu zalinsu ake so a ci, za mu ɗaukar masu lauyoyi masu kyau. In ta kama a je kotu, za mu tura lauyoyi su je kotu su je su bi musu haƙƙi.
To, annoba da yaƙi a Ukraine sun sa farashi ya tashi sosai a faɗin duniya, kuma BBC ta tuntuɓi mutane da dama don jin ukubar da suke ji. Akwai labarin wasanni inda za ku ji cewa ana shirin ganin yadda za a sayar da Manchester United, amma kafin nan ga labaran duniya. Adadin mutanen da harin bam ya kashe a birnin Kabul na Afghanistan sun kai mutum 20. Wani hari a masallaci ya kuma jikkata mutane da dama, ciki har da ƙananan yara. Rahotanni sun ce cikin waɗanda suka mutu har da limamin masallacin. Kawo yanzu babu wata ƙungiya ko wani mutum da ya ɗauki alhakin kai harin.
Last week, a prominent cleric was killed in a suicide bombing by Islamic
A cewar wakilar BBC, ko a makon da ya gabata an kashe wani sanannen malami a Kabul a harin ƙunar baƙin wake da IS ta ɗauki alhakin kaiwa. Kotu a Malaysia na sauraron dama ta ƙarshe da aka yi wa tsohon Firaminista Najib Razak bayan ɗaukaka ƙarar da ya yi kan hukuncin ɗaurin shekaru 12 da aka yanke masa. Kotun ta kama shi ne da laifin badakalar kuɗaɗe na asusun 1MDB, inda ake zargin an wawushe biliyoyin daloli.
If he loses this last appeal at the Federal Supreme Court, Mr.
Wakilin BBC ya ce idan har Mr.
Najib
Najib bai nasara ba, to ku zai zama shugaban Malaysia na farko da aka taɓa ɗaurewa a tarihi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ana ƙoƙarin ganin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun shiga tashar nukiliya da ke Zaporizhia da ke hannun Rasha yanzu.
Українські дипломати, наші атомні.
Ya ce jami'an diflomasiyyar Ukraine da masana kimiyya haɗi da jami'an IAEA na tattaunawa don tseratar da tashar Zaporizhia. Dama hukumomin Ukraine sun yi gargaɗin cewa akwai babban haɗari idan aka bari wasu abubuwa suka fashe a wurin. Moscow da Kiev suna zargin juna da laifin kai hari kusa da tashar mafi girma a Turai. To sai dai Ukraine ta ce Rasha na amfani da ita ne a matsayin sansanin sojinta. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen na BBC. Ba Amurkin nan da ake zargi da yunkurin kisan marubuci Salman Rushdie ya faɗa a jaridar New York Post cewa ya tsani marubuci ne saboda baya ƙaunar musulunci. Sai dai Hadi Matar ya bayyana cewa wasu 'yan shafuka kawai ya karanta a littafin Mr. Rushdie na Satanic Verses, wato ayoyin shaiɗan. Littafin da ake zargin marubucin ya yi sabo a ciki ya sa tsohon shugaban Iran Ayatollah Khamenei ya yi zazzafan fatawa kan shi a shekarar 1989. A makon da ya gabata ne Mr. Matar ya daɓa wa marubucin wuƙa a cikin, wato a birnin New York, kuma yanzu haka yana jinya a asibiti. Hamshakin mai kuɗin na Burtaniya Jim Ratcliffe ya ce a shirye yake ya saya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Jaridar ta The Times ta ce, wato jaridar Times ta ce Mr. Ratcliffe ya shirya tsab na saya ƙungiyar matsawar masu ita, wato iyalan Glazer na Amurka, sun shirya sayar masa. Glazer family, kamar yadda ake kiransu, suna shan suka daga magoya baya tun bayan da ƙungiyar ta sha kashi a wasanni biyu na farko da aka fara a gasar Premier. Ko a ranar Larabar da ta gabata, wato mutum mafi kuɗi a duniya Elon Musk ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa zai sai Manchester United, kafin daga baya fito ya ce kawai yana raha ne. To, ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Annoba da yaƙi a Ukraine sun sa farashin makamashi da abinci ya yi tashin gauron zabi a faɗin duniya. Hakan na shafar yadda mutane ke cin abinci da yadda suke cefane har ma da yadda suke kasuwanci. BBC ta zanta da mutane a faɗin duniya kan yadda ƙarin hauhawar farashin ya shafe su, kuma ta gano wasu da yawa suna iya ƙoƙarin su wajen tunkarar tashin farashi. Ga wannan rahoto.
Just the second day of school here in Burke County.
Yau kwana 2 kenan da buɗe makaranta a nan Burke. Yara na cike da murna, kuma kowa yana abin da ya dace. Harkoki na matuƙar tafiya daidai.
Donna Martin ta iso makaranta a yankin karkara na Georgia da ƙarfe 4 na safe. Tana shirin ciyar da yara guda 4,200 a lardinta. Duka sun dogara ne da abincin kyauta a makaranta.
We are a food desert.
Muna rayuwa a inda ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Shagunan abinci kawai muke da su a yankin nan. Idan 'ya'yanmu suka ci abincin rana a nan makaranta, hakan zai yi matuƙar rage wa iyaye ɗawainiyar kashe kuɗi. Ana fama da hauhawar farashi a nan Amurka, kuma abinci ya yi tsada sosai. Kuɗin gas ya tashi, amma albashi da kuɗin shiga ba su ƙaru ba.
Ta san cewa abincin da suke samu a makaranta na iya zama lafiyayyen abincin da kawai yaran nan za su samu suke ci, amma ana shan gwagwarmaya.
I used to have two vendors that
A baya mutum biyu ne ke kawo min kayan cefane, amma yanzu mutum ɗaya ne yake kawowa. Don haka sai yadda yake so zai sayar min. Ina ga Allah ina gare shi. Hakan lallai ya yi masa kyau, saboda idan yana son ya kawo ko da tsakar dare ne, dole na same shi a nan na karɓa.
Amurka na da tsatsauran ka'idoji kan abincin makaranta. Dole sai yana kunshe da sinadarin fiber mai yawa da kankanin sinadarin sukari da gishiri. Sai dai yayin da manyan ke fama da ƙarancin ma'aikatan kwadago da tsadar man fetur, da yawa ba sa son kawo irin waɗannan abokan hulɗa masu tsirfa, kuma idan ba su kawo ba, Donna da ayarinta sai sun yi ta faɗi tashi.
So we found out from our vendor that he
To ba mu san cewa mai kawo mana kaya ba shi da nono mai yawa da zai ishe mu yin kunun zaki ba. Don haka sai mu yi ta yawo a gari muna neman nonon da za mu yi kunun zaƙin da muke buƙata. Ba na son yara su koma gida, uwayensu su ce, "Yaya farkon zuwanka makaranta?" Su kuma su ce, "Umma, ai ko kunun zaki ba su da shi."
Mom, they didn't have any smoothies.
Tasirin wannan hauhawar farashi dai ruwan dare ce gama duniya. Ta juya baya ga birnin Lima na ƙasar Peru mai cike da hazo-hazo. Justina Flores tana faman hawa wani tsauni mai kurji-kurji inda take ƙoƙarin tantance abin da za ta girka yau.
El día de hoy ha subido todo, total.
Kwanan nan farashin komai ya tashi, abin da kawai bai ƙaru ba shine albashinmu.
Mutum 75 take dafawa abinci a yankin su daga wannan katuwar tukunya. Kullum al'amura suna daɗa tsanani. A lokacin annoba, Justina da makwabtanta masu girki da masu shara da masu raino da masu ban ruwa da ke aiki a birnin da ke ƙasa sun rasa ayyukansu.
Que nosotros tenemos que recursar al mercado a pedir.
Muna zuwa kasuwa ne mu nemi gudunmawa, kuma kamar yadda na ce, irin su rababben tumatir da duk wani abu da za mu iya amfani da shi.
Suna taruwa ne su yi ciyayya daga ɗan abincin da suke da shi.
So, el día de hoy tengo menestras que son lentejas.
To yau ina da miyar dage-dage ta 'ya'yan lentil da kifin gwangwani da shinkafa. Amma me za a yi da kifin gwangwani? Don haka wata makwabciyarmu ta kira ni, ta ce min ina da wani ɗan gutsirin nama, ki ɗauka saboda ina aiki a ɗakin girki. Yau da abin da na yi shinkafa dafaduka kenan, ina gode mata.
An kawo ƙarshen kullen annoba, sai dai a Peru kamar ko'ina farashin makamashi da takin zamani sun ta'azzara tsadar abinci. Alkalin hauhawar farashi a Peru ya kai kashi 11 cikin 100 da kaɗan ya zarce na Birtaniya. Sai dai a nan mutane sai sun kashe rubu'in kuɗin shigarsu wajen sayan abinci. A wasu wuraren matsalar ta kamari.
My cost and my revenue is
Kuɗin da nake kashewa ya ƙaru akan abin da nake samu. Kuɗin sarrafa burodi yana ƙaruwa, amma kuɗin shigar da nake samu yana ƙanƙancewa.
A Najeriya, mai gidan burodi Emmanuel Onuora sai da kori 305 cikin ma'aikatansa 350. Ya dogara ne ga kayan da ake shigar da su daga ƙetare akan kusan duk abin da yake amfani da shi. Sai dai ba zai iya ƙara farashinsa ba saboda mutane ba za su iya saye ba. 'Yan Najeriya suna kashe kashi 60 na kuɗin shigarsu ne wajen sayan abinci, a baya bayan nan ma har fiye da haka.
I feel for Nigerians.
Ina tausayawa 'yan Najeriya, iyalai na amfani da fiye da duk abin da suke samu a yau wajen sayan abinci.
A matsayinsa na shugaban wata ƙungiyar manyan masu gidajen burodi a Najeriya, Emmanuel ya shirya wani matakin da kayar da aiki duk kwana 4 a watan jiya don nuna adawa da rashin goyon bayan gwamnati. Ya yi imani fiye da rabin miliyan na masu gidajen burodi sun ɗauki wannan mataki, amma dai abin da ya canza bai taka kara ya karya ba.
Rahoton BBC na musamman kan hawa farashi a faɗin duniya da annoba, wato annoba da yaƙin Ukraine suka haifar. To tunda muna maganar tattalin arziki ne, ga Momi Sani Abdulmumin da ƙarin bayani.